Tunaninsa da fahimtarsa, kuma yake mummunan kallo da mummunan hukunci akan wanda yake da ra'ayin da ba nasa ba. To duk lokacin da aka samu wannan, ko kuma aka samu raini, wani na ganin halin wani ko tunaninsa, ya raini tunaninsa ko hankalinsa ko iliminsa ko fahimtarsa, to duk waɗannan su suke kawo rigingimu a addini da kuma ƙoƙarin cewa ra'ayin mutum dole shine ra'ayi, shi zai ɗauka. Shi ake cewa ta'assubi, cewa mutum ya ce ra'ayinsa, an ce ta'assubi ne saboda ɗauri, ya kama ra'ayinsa ya ɗaure shi ta ya ƙi kwancewa, ce shi kaɗai ne ra'ayi. To wannan shi ke kawo abu na shi sa malaman musulunci na farko suka ta ba da ƙofofi na girmama ra'ayi da fahimtar juna, saboda sharri ne rabuwar kan mutane, sharri ne saɓani. Ubangiji ce wa sulhu khair, sulhu alheri ne, amma wa uhdiratil anfusu shuha, amma lalle ne a kauce wa son zuciya, domin duk inda ga rigima to akwai son zuciya. Duk lokacin da ga rigima da saɓanin fahimta har ya kai ga faɗa ko ga zagi ko ga cin mutunci ko ga wani abu da ya kamata aka, to akwai son zuciya. Sannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yin sulhu tsakanin jama'a da suka samu saɓani ya fi sallah, ya fi haji, ya fi jihadi. Saboda me? Saboda shaidan ba abin da yake so a duniya kamar ya ga mutane suna faɗa, ko ya ga miji da mata sun rabu, ko ya ga masoya sun ɓata. To ba abin da shaidan yake so akan ɗan adam kamar duk wani abu da shaidan yake so na ɓarna, to ya fi son wannan. Da aka ba duk wanda yake yin su a cikin shaidanu ya fi kima, ya fi daraja a wurinsa. Wannan ba za a ce daidai ne ko ba daidai ba. Na farko hukuma ce, kuma gwamnati ta kafa ta, kuma da umarnin gwamnati suke yi, sai mu sa ido mu ga sakamako. Amma babban abin da ya sa waɗannan rigingimu suke ƙin kwantawa abu uku. Babban abu na farko, da al'amuran addini suka zama siyasa, ya zama addinin siyasa, addini ya zama siyasa, kamar yadda ɗan wannan jam'iyya yake rigima da ɗan wannan. Kuma ka san rigimar cikin gida ko a siyasa ta muni. In ka kalli rigimar santsi da tabo, kuma ka kalli rigimar mutanen APC yanzu da mutanen NPP, NNPP, to kullum rigimar cikin gida ta fi. Da shi yasa kullum addinin musulunci yake sukar faɗa tsakanin musulmi. Hakan ka dubi Kirista, wannan rabe-raben da Kiristoci suka yi, gabar da ke tsakaninsu, da ma wani ma laifi ne shiga cocin wani. To kullum rigima cikin gida ta fi sharri. To abin da yake kawo wato abubuwa su yin kyau shine na farko shine wato addinin ya zama siyasa. To yanzu mun shiga matsala cewa addinin siyasa ake yi. Na biyu shine rashin wayewa da ilimi mai faɗi. Na uku shine cewa son zuciya. To waɗannan su ne turki. Amma abin da yake hana waɗannan abubuwan su mutu, rashin yin hukunci na adalci. Rashin hukuncin adalcin nan shi yasa ko da a Najeriya za ka ga kamar rigimar da ake a Jos ko waɗansu wurare da ake rigingimu, rashin hukuncin adalcin nan shi ke kawo rigima. Hatta Lagos da ake ganin ba ta rigimar addini, to su saboda akwai shugabanci mai ƙarfi da kuma su sun yi su rigima a gida ba a waje ba. Mu kuma abin da muke so shine in ka ga mun haɗa kanmu, to ruwa ne zai ci.
Amma kana gani idan majalisar shura ta zauna da kowane ɓangare, wannan zai iya kawo sulhu tsakanin ɗan ƙungiyoyin?
Gaskiya ba zai kawo ba. Dalili, kowa zai ƙoƙarin kawo hujjoji, kuma ba zai yarda da hujjojin da ɗayan ya kawo ba, kuma kowa zai ƙi yarda da fahimtar ɗan uwansa, kuma zai ƙoƙarin ya kare abin da ya aikata, ko mun kyansa, ko mun muninsa, ko mun illarsa, ko mun sharrinsa, zai ƙoƙarin kare shi. Kuma yana da mabiya da za su kare shi a cikin shura, kowannensu. Kowannensu yana da mabiya a cikin shura, ina da masoya, ina da masu goyon baya, ina kuma da masu ra'ayi irin nasa a zafi da sanyi. Don haka kowannensu zai ƙoƙarin ya kare wato aƙidarsa da tunaninsa da manufarsa, domin kowannensu gani ke yi abin da yake yi na farko Allah yana so, Annabi yana so, kuma yana ganin in ma ya shiru ya yi laifi. Da haka wajibi ne ya fito ya faɗa, kuma wajibi ne ya aikata. Wato kowa ya tsaya kai da fata akan shi ne akan daidai. Kamar yadda zaka ga 'yan siyasa aka fito filin zaɓe, ba sulki, ba ɗan uwa, ba aboki, ba uba, ba ɗa, ba shugaba, kowa kawai abin da ke nema ya ci zaɓe. Kamar an shigo filin bol ne, kowa so yake ya ci bol, ba wani magana abotaka.
To duk da haka shi yasa abubuwa ba za su yi kyau ba.
Wato malam, da a ce mutane za su, 'yan ƙungiyoyin biyun kowa zai zo da nufin idan ya ji wani abu wanda yake daidai a wajen wani ya ɗauka, hakan zai iya daidaitawa kenan.
Imamu Shafi'i ya ba da mafita, ita duk lokacin da ya zo jayayya da wani, fatan da yake Allah ya nuna masa gaskiyar wannan, ya kuma gano nasa kuskuren. Ka fahimta? Shi Imamu Shafi'i kullum burinsa shine Allah ya nuna wa shi Shafi'in cewa abokin jayayyarsa shi ya fi shi gaskiya, ya gano gaskiyar abokin jayayyarsa, shi kuma ya gano nasa kuskuren.
Sai ya haɗa da
Da haka in ya gano kuskurensa ga ya janye, in ya gano kuskuren ɗan uwansa shi kenan.
Sai ya
Shi ne shi tunanin Shafi kullum. Shi ya sa ma lokacin da suka jayayya da wani malami da suka haɗu, sai shi malami ya ɗauke kai, ya babban Allah, dan je mun yi saɓani da hukumar da safe kuma sai kuma ke kallon kasa da juna, wannan ba saɓani ba ne na tunani. Shi yasa yake cewa in na jayayya da jahili zai kada ni don ba shi da ma'auni, in na jayayya da malami zan kada shi don yana da ma'auni. To wannan abin da Imamu Shafi'i a kansa ake, ba wanda yake da wani ma'auni yadda ji a wajen ɗan uwansa. Kaga farko, kowa da awa yake yana san annabi, kowa da awa yake yana kare addinin annabi, kowa da awa yake yana kare annabi, kowa da awa yake ana cin mutuncin annabi, kowa da awa yake yana ana kin martaba annabi, kuma kowa da yake yana so ya nuna martaba annabi. To ana rigima kawo ɗaya, wato kamar lokacin da wani mutum ne ‘'ya'yansa suke rigima akan lemu, lemon zaƙi, suna faɗa, bai tsaya ya fahimci me yasa suke faɗa ba, kawai sai ya ƙwace lemon sai ya raba biyu, ya ce to kai ga rabi, ke ga ‘'ya'yansa ne mata guda biyu. Sai suka fashe da kukan da su biyu. Ya ce ya ni da na raba muku rigima kuma sai kuma ka ta ce a ɗaya ta ce ni ruwan lemon nake so, ka zo mata da ruwan ruwan, ka bata rabin ruwan lemon, ni ruwan lemon kawai nake so. Ta ita kuma ta ce a'a, ni fatan nake so. To haka ya ɗauki fatan rabi ya miƙa wannan ruwan wannan.
Wacce ba ta son fata
an bata fata, wanda ba ta son ruwan lemu an ƙara mata da ruwa, wanda ke son fata kuma an hana fata biyu. To kaga kullum idan za ka yi maganin rigima, me tushe? Wannan rigima ba sabuwa bace. Aƙalla zaman farko da aka yi na baya-baya shi ne na 1978 a gaban Sarkin Musulmi Sir Abubakar na uku. Ka gani? To tun daga nan, sannan kuma ga wata rigima da aka yi ta 1964 wadda har aka kashe 'yan sanda akan kabaru da sanu. Da aka waɗannan abubuwan duk ba sababbi ba ne, amma hanyar da ake bi wajen warware su to ita ce take hana abubuwa su warware.
Dama tambayar da nake son yi malam kenan, menene mafita yanzu? Me ya kamata musulmai su?
Mafita shine ko dai a koma wancan yarjejeniya ta 1978, sufi kada ya magana sufanci mai zurfi a gaban jama'a sai shi da mutanensa. Wanda ba ɗan ɗariƙa ba, ba sufi ba, to kada ya karanta littafan sufa ya ce zai bayani a kansu. Ka fahimta ko? Duk wanda yake shi ba sufi ba ne, ba ɗan ɗariƙa ba, to kada ya ce zai ɗauki littafin 'yan ɗariƙa ya ce zai karatu ya yi bayani, domin kuwa ba shi da ilimi irin nasu, da fahimta irin tasu, da tunani irin nasu, da ganewa irin tasu. Ƙa'idojin, kamar kai a matsayin ka na ɗan jarida, akwai ƙa'idoji da ake cewa ethic na ɗan jarida. Waɗannan ƙa'idojin ba su ne irin ƙa'idojin ɗan likita ba.
Likita ba.
Yauwa, kowa da ƙa'idojinsa.
Ba shine na malamin.
Yauwa, da haka to waɗannan a koma kan wancan tsari na asali cewa duk wanda yake ɗan ɗariƙa, to wani zai bayanin abin da ya shafi ɗariƙarsa mai zurfi, to yi a da'ira, ba a radiyo ba, ba a cikin taro ba, ya yi shi da jama'arsa. Wanda kuma duk yake ba ɗan ɗariƙa ba, to shi kuma kada ya ɗauki littafin 'yan ɗariƙa ya ce zai yi bayani ko ya fassara ko ya ce zai yi bayanin abin da ke ciki, don kuwa ba shi da ilimi irin nasu, da fahimta irin tasu, da gogayya irin tasu. Kaga wannan shi yasa Shehu Ibrahim har ya zo ya tafi bai haifar da fitina ta abin da ya shafi fiqh ba, domin ɗan uwansa wansa Malam Muhammad cewa da shi in ka je ka kiyayi maganar addini saboda malamai ne. Da ka Shehu Ibrahim Kaula har ya gama yawansa a Najeriya da Ghana da ragowar garuruwa yana magana ne kan yan uwantaka da zikiri. Hatta Sheikh Hassan Dim haka ne. To kaga wannan shine tsari. In ka dubi Shehu Ɗan Hudu, shi ma da ya zo duk wani abu wanda yake in aka taba shi za a yi rigima a kansa, bai taba shi ba, sai yi magana kan abin da kowa da kowa ya dame shi, ko kuma kowa da kowa ya yarda haka ne. Kamar ka zo kana rigima kana faɗa akan addinin shan giya, in a ƙasar musulmi ne ka daidai, amma ka tafi ƙasashen da ba na musulmi ba, me yana gana magana shan giya kuma?
Ka fahimta ko? Ko ga Kirista, ga musulmi, ga wanda yake ba kaza, ka ce da ba za ka yi ba. Amma idan ka zo akan abin da ya shafi kowa da kowa, ka fahimta ko? Ba za ka je garuruwan da su zina ba laifi ba ne ka yi zancen zina, sai dai ka je wajen wanda suke ganin zina laifi ce. To haka Shehu Dan Fodiyo, da a ce dukkan malaman nan za su yarda su ɗauki shimfiɗar da Shehu Dan Fodiyo ya yi mukaddimarsa a Ihya'us Sunna, su karanta su aikata. Don matsalar shine karatu daban, aiki daban, karatu daban, ilimi daban. Za ka samu mutum da karatu ba shi da ilimi, za ka samu mutum da karatu da ilimi ba aiki. To duk waɗannan su ne. Da haka abin da zai kawo warware wannan magana ba magana ka kafa hujja an kafa hujja ba. Inda wannan ne ba za a shigo muƙabala kenan. Ita ko muƙabala ba a tawarware matsala.
Ana zuwa ne dama domin a kayar da wani.
Ko in ka duba ko a nasin Alkur'ani da za ka yi muƙabala tsakanin Fir'auna da mutanensa da Annabi Musa da Annabi Haruna, ai kaga su malaman ciki masu imanin ai su sun ba Annabi Musa, amma shi Fir'auna ba da mutanensa kaga ba su ba. Lokacin da nasarar Najaran suka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi aka jayayya, Annabi ce a zo a mubahala, ai ba su ga sun yi mubahala ba domin su za su halaka, amma a ƙarshe sun koma kan ra'ayinsu.
Daga ƙarshe malam, tun da ka ce kamar su kowa yana ganin shine akan daidai, to kuma yana yin kira ne akan abin da yake ganin shine daidai.
Ka abin da ya imani da shi kuma yake ganin zai samu lada, kuma zai samu kusanci da Allah da kuma
Za a iya cewa akwai buƙatar su sassauta kalamai kenan, ko kuma irin waɗannan magana idan za a yi, a yi ta a cikin ɗalibai, irin kamar ɗalibansu kenan, ko kuma kar a saka su a social media?
Abin da ya fi shine duk wanda yake ba ɗan ɗariƙa ba, to ba ruwansa da maganar ɗariƙa ko suka ko aibanta. Ba dole ne sai ya yi magana kan ɗariƙa zai wa'azi ba. Ya ƙyale ɗan ɗariƙa da tunaninsa, ya yi wa'azinsa kawai. Shi kuma ɗan ɗariƙa babu ruwansa da wani ahli sunna ko ɗan izala ko ɗan salafiya, a'a, ya yi bayaninsa, kowa ya dinga wa jama'arsa bayaninsu, ba sai ya rakito bayanin wane a cikin nasa bayanin ba, ba sai ya zo ce ɗariƙa tana da aibu ba ko mawalli na da aibu ko kaza, a'a, ba ruwansa, ya karantar da abin da Annabi ya faɗa, ba sai ya yi misali da waɗannan ba. Shi ma ya karantar da abin da Annabi ya faɗa, ba sai ya yi misali da waɗannan ba. Abin da ke kawo matsala shine kowa Allah Allah yake yi da wani ya yi abin da bai masa ba ya hau kansa. To wannan shine kawai a sa wa kowa a ja layi, kai babu ruwanka da abin da ya shafi ɗariƙa, yi bayanin abin da Annabi ya yi kawai, ka tsaya akan annabin da kace annabi kake bi, shi ka zaka kare addininsa, shikenan, ba sai kai misali da ɗariƙa ba, babu ruwanka, ka yi bayanin abin da Annabi ya yi. Kai kuma ɗan ɗariƙa, ka yi bayanin ɗariƙa ka da kai da jama'a ka, babu ruwanka da ka shigo da cewa wani baya san Annabi, a'a, wani maƙiyin Annabi ne, wani kaza, babu ruwanka da wannan. Kuma ka yi bayanin ɗariƙa ka da komai, kamar da shi ba wancan kare zo na maganar ɗariƙa ka. Don kowanne ya tsaya a inda yake, ya tsaya a matsayinsa, to sai a zo lafiya. Ai ka ga da can da aka samu sassauci, yan ɗariƙa da yan izala da ahli suna da yan salafiya ai suna gaisawa, kuma na amsa an fahimtar juna mai tsawo, kuma kowa so kowa ki fahimta fuska ta taimaka, ka gani. Amma yanzu dubi izalar Kaduna da izalar Jos da suka balle, dubi yadda ɗaya, yadda Alhaji Hassan Sa'id, Alhassan Sa'id, Allah ya masa rahama, Malam Alhassan Sa'id, kusan kashe shi aka yi, kuma yan uwansa ne masu aƙidar izalar suka yi masa shegin duka bayan sallar asuba, sun ɗauka bayan mutu, Allah ya tsira da shi. To kaga to wannan faɗan cikin gida sharri ne. To su kuma musulmi sun kasa, musulmin duniya sun kasa fahimtar cewa dole sai mun yi faɗa, tunani ne. Imamu Malik ina kallon almajiransa Imamu Shafi'i ya saba masa, amma bai faɗa da shi ba. Imamu Abu Hanifa yana kallon Abu Yusuf almajiransa ya saba masa, kuma dukkansu ba wanda malaminsa bai saba masa ba, ba wanda almajiransa bai saba masa ba. Imam Ahmad bin Hanbal duk girma wanda yake Imam Shafi'i, da girma da Imam Shafi'i ke Ahmad bin Hanbal sai suka saba, kuma an yi rubuce rubuce, kowa an yi raddi a kansa. Imam Maliku cewa yana da akwatuna waɗanda suke karatun da bai rubuta gaya kowa ba. Bayan ya bar duniya sai aka ƙara akwatin, abin da yake cikin littattafai da bayanai sun ninka mawaɗa sau 10. Ice ba zan faɗa ba. Ice da haka ya rage, hatta da ya bar duniya akwai matsaloli guda 80 a Muwaɗɗa da ya rayu zai cire su.
Kaga da ka ba duk abin da ka sani zaka faɗa ba. Ka fahimta ko?
Mun gode mana.
Za a faɗa shine hadisi nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wanda ya bar jayayya alhali na da gaskiya, Allah zai ba shi gida a tsakiyar aljanna, wata ruwa kuma a kololuwa aljanna. Wanda ya bar jayayya alhali ba shi da gaskiya, Allah zai ba shi gida a gefen aljanna ko a tsakiyar aljanna. Sannan kuma da Annabi ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, kada ya zalunce shi, kada ya kaza, kada kaza, ce wa kunu ibadullahi ikhwanan, ku zama bayan Allah ƴan uwan juna. Da kuma wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je gidan Itban bin Malik, aka zo ake magana, ai wannan munafiki ne, ya ce a'a, ai ni ban umarce ni kada in yaƙi waɗanda suka ce la ilaha illallah. Abul Hasan al-Ash'ari, shugaban Ash'ariya, wanda shine shugaban Ahlus Sunna na farko, halin da zai bar duniya yake cewa ni duk wanda yake kallon alƙibla yake sallah, to ni aure na musulmi ne. Ha kuma Annabi ya ce wanda ya sallah irin tamu, ya kalli alƙiblan mu, ya ci yankan mu, musulmi ne. To inda a ce duk za a zo na ai wannan waɗancan kalmomi, a ce ko muƙin Annabi ne, ko a ce shirka ne, ko a ce kaza, ko a ce kaza, da za a koma a dubi bayanai na hakika da hankali da nutsuwa, to da za a ga cewar abubuwa duk sun warware yadda ake buƙatar su. To amma matsalar shine karatu na jarida ba zai taimaki karatu ba, kuma karatu ba tare da aikata shi ba, ko kuma kana neman hujjar da zaka taimaki kanka akan waninka, to wannan ba zai taimaki karatu ba. Da haka babban abin da ake nema sulhu shine daidaita mutane, cewar kowa ya tsaya a mahallinsa akan wacce yarjejeniya da duk malaman Najeriya waɗanda dai ba su mutu ba a shekara ta 1978, wannan yarjejeniya da aka yi gaban Sarkin Musulmi Sa Abubakar na uku, to tsayawa a kanta shine magani kawai.